A masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman. Shiri ne da za mu tattauna tsawon mintuna 30. Shirin kowa ne 'yan Najeriya na cike da wato cikin wani hali na ƙaƙani-kayi, wanda har ta kai matasa suka ba da wani wa'adi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na cewa idan har lamura ba su daidaita ba a ƙasan, za su shiga zanga-zanga na tsawon kwanaki 10. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in mai kallo da sauraro zai iya tunawa, daga zuwan wannan gwamnati a cikin mintuna 20 zuwa 15 ta canja lamura, wanda ranar 29 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, al'ummomi a wannan ƙasa ba za su manta wannan shekarar ba ko wannan rana, saboda a cikin 'yan awoyi ko 'yan mintuna sabon shugaban ƙasan ya canja lamura a ƙasan lokacin da ya furta cewa ya janye tallafin man fetur. Kafin mintuna 20 kafin shugaban ƙasa ya bar wannan dandamalin da aka rantsar da shi, wasu gidajen mai suka fara ƙarƙame gidajen man, a yayin da wasu kuma suka wato ƙara farashin litan man fetur, wanda hakan ne al'ummomi a ƙasan ke ganin ummul aba'isin na faɗawa cikin wani hali na ƙaƙani-kayi, wanda al'ummomi musamman matasa suka ba da wa'adi na cewa za su faɗa zanga-zanga a ƙarshen wannan wata da muke ciki, matuƙar lamura ba su daidaita ba. Akan haka ne muka gayyaci ɗaya daga cikin masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, kuma dattijo da ya ga jiya ya ga yau, muke kuma fatan ganin gobe tare da shi, wato Malam Umar Kurama, tsohon sakatare na dindindin. Ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan shiri a wannan rana.
Assalamu alaikum masu sauraron mu da ganin mu.
Malam Umaru Kurama, matasa a wannan ƙasa sun ɗauki wani tsari na cewa za a shiga zanga-zanga, wata har ta kai aka fara wato sato kasa kaɗi tsakanin su waɗannan matasa, a wani lokaci har ma da malaman addinai. Ka ji wannan malamin ya fito ya ce kaza, matasa su fito su ce a'a, wanda kusan dai a iya cewa an shiga wani hali da ba a taɓa samun kai a ciki ba, wanda za ka ga dattijo ko malami ya fito ya yi magana, amma matasa su ce a tafi, hakan ba za ta yiwu ba, dole sai sun shiga zanga-zanga saboda tsadar rayuwa da aka shiga ciki. A matsayinka na mai fashin baki kuma wanda ka ga jiya ka ga yau, ya kake ganin wannan matakai da matasa ke shirin ɗauka a wannan ƙasa? Ina zai jefa ƙasar a ciki?
To, a ni wanda na ga jiyan, na ga shekaran jiyan, yau ma insha Allah ina ganin sa. Irin duk wani matsala da kake gani a ƙasar nan ana kukanta, an taɓa shiga irinta, ko wacce ta fita ko kuma wanda bata kai ta ba. Tarihin Najeriya tun daga 1960 da Turawa suka bar ƙasar, suka bar mu muka riƙe kanmu da kanmu, 1963 suka ba mu tsarin mulki na riƙe ƙasan. Ba a taɓa shekara 10 cur ƙasar tana tsaye ba gargada, tana zaune lafiya har yau. Kuma dukkan sababin da musabbabin da ayoyin da za su ja wanda yanda aka yi duka matasa ne, saboda mutum iri na ni mutuwar kawai nake jira, saboda yanzu na shiga ma ba zai yi wani tasiri ba, ba wani ma'ana ciki. In na ce kar a yi kuma kuskure ne a wajena, saboda na yi da na taɓa gani an yi, na san an yi, na san abin da ya haifar. Saboda haka, amma a yanzu na darussan da na koya suna da yawa. Saboda haka matasa suna da dama. Dokar Najeriya na 1999 ya sahalewa duk ɗan Najeriya ko 'yan Najeriya da suke son haɗuwa su yi gungu, su haɗu a inda suke, su bi ƙa'ida da doka, suna iya bayyana duk abubuwan da ka dame su. To, ƙasar nan kusan ba wanda bai da laifi. In muna so tsakani da Allah za mu yi kanmu adalci. Matasan ba a baya suke ba, matsakaitan ba a baya suke ba, mu dattijan ba a baya muke ba. Dukkanmu kowa akwai wani laifi da ya taimaka tun ba yau ba, yanzu aka zo inda ake ɗin nan. Bayan an yi juyin mulki na 1966, 15 ga wata aka kashe su Premier. Ƙasan ta yi kamar za ta ɓarke. Aka yi zanga-zangar ba ma so. Saboda lokacin Ironsi ya fito da doka, Unified Decree ake kiransa, wato dokar da zai haɗa ƙasar guda ɗaya, soja, shugaba ɗaya, majalisa ɗaya, mutane ɗaya, ba wani bambanci. Arewaci suka ce ba su yarda ba. Mu muna 'yan matasa, mu aka ba mu kyallaye da kuma da kuma muka shiga duniya muka dinga ba ma so, ba ma so. Amma ƙarshen ba ma so ɗin sai ya zama tunda Inyamurai ne suka kashe su Sardauna da sauransu, a zaton mu sai muka shiga warwashe kayan su na gwanjo.
Ƙarshen su dai 'yan doka suka shigo, da kyar aka yi abin, aka da aka kuma aka yi. Tun da aka yi wannan, ba a sake kuma yin wani abu, sai da aka baya aka sake wani zanga-zanga na aware, a ware, a ware, a ware su duka Inyamuri ya bar arewa, duka Bahaushe da yake arewa ya dawo gida.
Yanzu ya kai kamar tsawon shekaru nawa da yin wancan?
1967, ai da shida, da shida zuwa da bakwai. Yawwa, so in ka hada shekarun zai baka wannan 17, ka ɗauko 40, kusan 40, 50 da ko 60 da wani abu, 50 da wani, 60 kusa za a ce. To wannan duka sun faru. Duka matasa suka yi juyin mulkin, matasa suka yi mulkin da wanda suka karɓa matasa suka karɓa, banda Ironsi ina jin sai Way, Commando Way a cikin Supreme Military Council shine wanda yake dottijo a cikin su duka. Dukkan sauran ba wanda ya wuce shekara 35. Aka kai ga inda yanzu aka zo ake wannan abin, aka yi yaƙin basasa na shekara kusan 3, aka da aka daidaita, aka zauna. To amin muhim abin da nake faɗi, ba cewa kar a yi zanga-zanga ba, za a yi in akwai abin da ya damu mutane sai a yi. To amma matsalar mu shine dukkan mu, kamar yadda na faɗa da farko, duk matakan rayuwa na bil'adama da muke da su a ƙasar nan, mu kowa yana da wani abin da ya taimaka wajen lalacewar abin. Matsalar da yanzu muka sami kanmu, ba mutum ɗaya ne gina shi ba, mu duka muka shiga ciki, kowa da kowa, kowa yana da wani hannun da ya taka. Amma matsalar ba za mu dawo mu gyara ɗabi'unmu, matashi ya yi aiki na matashi don ci gaba da gyaran muhallinsa da gyaran mutanensa da tsare hakkin mutanensa. Shi matsakaici wanda yake ya wuce shekara 30, 35, 40 zuwa sama, in ma'aikaci ne shi ya tsare aikinsa tsakani da Allah, ya aiki da doka da tsari, kada ya shiga hakkin wani. Su kuma dattabai waɗanda suka yi suka bari suka haka, to su zauna gefe suna ba da hikima, wisdom. In abin da aka faɗa sai a ba da shawara, su kuma su riƙa zuwa wajen su su san da ya aka yi, kuma yanzu me ake so a yi. To duk wa'annan babu su. Sannan an zo an tadda mu da tsari. Da can ƙasar ba haka take ba, mutum ɗaya ne zai magana, kowa zai saurare shi. Amma saboda an riga an bar abun ya taɓarɓare, kowa abin da ya ga dama yake yi. Kowa, misali zan baka mafi sauƙi, a nan cikin gari nan da yamma yara suna ɗaukan babura na 200,000, 250,000, su jeru akan titi su huɗu, su buɗe horn, suna gudu a 110, 120 a kan titi da mutane suke bi da mota na bi. A ce irin wannan ne zai zo ya zanga-zanga don ya kare hakkinka, kasa akwai wasa a ciki. Misali kawai na baka irin wannan, akwai su iri-iri. Haka kuma su matasan matsakaitan wanda suka kai wani mukami na ƙasa, duk wanda ka ga yana neman aiki, yana neman aiki don ya samu inda zai ɗauki kuɗi, ba wai don yana aiki don mutane ba, Don ya rasa ƙasa ba.
don ya raya ƙasar shi.
Soja da suka zo suka tsara fasalin ƙasan, abin da ake kira National Structural Adjustment, I mean structural framework na Najeriya, tsarin yadda ƙasar ta za ta kasance. Sai aka yi yanzu gwamnati, abin da kake kira gwamnati wanda zai karɓi kuɗi daga asusun ƙasa guda 811. Duk muna da waɗannan guda 811 madafun gwamnati wanda suna karɓan kuɗi kowane wata. In ba busa ƙahon tashin kiyama aka yi ba, kowane wata za su karɓi kuɗi. Duk lalacewar ƙasar, ba a yi komai ba, kuma mu ce har yanzu muna kuka da waɗannan. To in ka tashi yaƙin, wa za ka yaƙa? Gwamnatin tarayya tana ɗiban kashinta, tana biyan ayyukanta da ita na gwamnatin tarayya na wanda yake exclusive list ake kiransa, wanda majalisar ta na ƙasa take bata ta yi aiki, ta amince ta yi aiki da ita. Ta yi, in ta yi za ta tura. Jihohi suna da majalisu guda 36 da gwamnoni guda 36 da duk irin ma'aikata da 'yan barandan siyasa da mabarata na 'yan siyasa da sauran mutane. Ba wanda ya isa ya ce maka ba a karɓan kuɗi kowane wata. Ƙananan hukumomi 714, shida suna Abuja, sauran suna a sauran jihohi guda 36 ɗin. Duk watan Allah ba kuɗin shigansu na haraji IGR suke karɓa ba, a'a, suna kwance ne kawai. Mutum yana kwance a ɗakin matarsa, inda zai fita ba ya je kansila na ƙaramar hukuma ba, zai je majalisa ba, ya kwana 30, kafin 30 ɗin su ƙare daga federation account za a turo masa kuɗi. Babu wanda ya damu, babu wanda ya bi hakadun wannan tun daga farko farar safiya. Babu ma mutumin da kake ga kamar ya mallaki hankali, ya san hakkin a tsare hakki, kuma ya gaya wa shugaban cewa ba daidai ba, ko ya yadda ko kar ya yadda, ka dai faɗa ka fita. Sannan shi kuma shugaban ya ji tsoron Allah, ya san abin da ya kamata ya yi, bai yi ba. Wayannan sun tattaru sun zo. In ka zo ka yi zanga-zanga ma, iyakacin ka yi zanga-zanga ne.
Shi shugaban da zaka yi wa zanga-zangan yana nesa da kai. In gwamna ne a nan, ba za ka shiga gidan gwamnati ka ce za ka fito da shi ba, tunda ba juyin juya hali aka yi ba.
Na'am. Malam Umar Burama, ba ka ganin cewa irin wannan zanga-zangan ya faru a ƙasashe da dama wanda har ta kai ga hamɓarar da gwamnati? Yanzu irin wannan idan har aka sake matasan suka shiga, me ake tunanin zai iya faruwa?
Ƙasashen da kake magana ɗin, mu Najeriya, a Afirka ma tukunna, kar ka fita sauran, ai an yi a Libya, yanzu ana yi a Sudan. An yi South Sudan da North Sudan, aka zo yanzu Sudan ɗin kanta, ita uwa uban ita Sudan take ake irin wannan aka yi. A kan biredi ne. Ka fahimci maganan?
Kan farashin
Kan farashin biredi ne. Yawa, idan ka tafi ƙasashen da suka yi wannan, suka yi har suka yi juyin mulkin, kamar irin yanzu su Mali, su Burkina Faso, su meme, su suna da wata alaƙa da ta haɗa su iri ɗaya. Akwai, mu gaya kanmu gaskiya, akwai wata alaƙa Da ta haɗe ƙasar.
da ta haɗe ƙasar.
Idan kana maganan Maghrib ne, irin su Syria, irin su Algeria, Tunisia, Morocco da Libyan kansu, in ka taka kafanka a cikin duk bakinka ko gawayi ne kai, Balarabe ne kai. Saboda haka abin da al'adarsu na Larabci da dokokinsu na Arabic ɗin su zaka bi. Idan ka tafi Misira, an yi wannan irin wannan. In ka shiga cikin Misira ka sauka, ran da ka sauka duk abin da zaka yi da Larabci zaka yi. Sannan Larabci ke gwamnatinsu, su suke bin ka'ida irin na Larabcin da abin da suke da al'adunsu. Idan ka zo ka Najeriya, a Najeriya a cikin jiha kawai guda ɗaya, mu kamar yanzu nan inda muke, kana da ƙananan hukumomi 11. To kowa yana ganin kowa shi kaɗai ne, ba ɗan uwansa. Sannan idan ka haɗa mu, idan aka ce za a yi wani abu, za mu fara duba ƙabilar da ka fito daga wurin, a ɗaukan aiki, a buɗe hanya na samun ayyukan yi, na rabon abincin da tallafin da ake bayarwa na sauransu, sai an fara duba kai waye.
Wace ƙabila ce?
Wace ƙabila ce kai?
Daga wani yanki?
Daga wannan ke kama. Kuma duk mukamin da aka ɗauka aka baka, sai wani ya fassara shi da wani abu daban. Saboda haka nepotism, abin da ake nepotism shine ka so kanka, ka dinga ɗaukan abu kana yi don biyan bukatan kanka, sai ya zama kamar shine ka'ida. Babu wanda ya damu. Muna da masarautu. Masarautun nan da suna duk da irin koke da ake da su, akwai waɗansu wayansu abubuwan da suke suna da fa'ida gare mu. Aka zo aka ta juya musu fiska, aka ta juya musu fiska, aka ta juya musu fiska, har sai da ya zama ba su da tasirin da da suke da shi akan mutane. To yanzu an tasar ma gwamnati. To alhamdulillahi, mun sha muna ta fafutukan a bar ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, saboda idan baka rage
nauyi
nauyin da yake kan jiha, ka bar gwamnatoci suka mayar wa ƙananan hukumomi, su bar su da kuɗin su, su yi abin da za su yi, a kama su, su yi fassara, su ba da bahasin abin da suka kashe, aikin ba zai kai ƙasa ba.
gwamnatocin
In bai kai ƙasa ba, ina gaya maka, na yi hakimci a nan Bozon Shilwa, ina da jaurabe 45 a tsakani a ƙarƙashina. Wallahi a yanzu za ka samu kusan fiye da ƙauyuka 20 sun tashi sun dawo Gombe.
To ko me yasa?
Ba abin yi. An kashe wurin, an ba kai musu kayayyakin walwala da jin daɗi ba. Ba ƙaramar hukuma. Inda ƙaramar hukuma za su je ƙaramar hukuma ta Dukku ne su nemi hakkinsu, a ba su hakkinsu. In ba su sani ba, za su samu irin wanda za mu shiga karkarar mu ga musu cewa ku je ƙaramar hukuma mu bi su, a je a ba su hakkinsu. Ba a faɗa ba. Ka yi asibiti, ka kai shi cikin ƙauyen da ba komai, babu ruwa, ba lantarki, ba hanya, ba kuɗin tsaro. Kaka in kai wa zai je zauna wurin? Amma inda da ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma ne za ta ɗau hakkin ƙananan asibitoci matakin farko, primary health care development service, mutane ba za su fito gari ba. Zanga-zanga na ma da ba mai yin sa, wani da ka hana shi cin kasuwarsa na wasu sati-sati da yake yi, gara duk duniyar ma ta tashi zai ce maka, saboda ya yarda da shi abin nan na to. Amma matsalan shine sai tun aka kukkulle ko ina, ko ina da ka sani inda talaka zai samu walwala, sai aka kulle shi, aka kawo siyasa aka saka ciki. Siyasa da aka saka, 'yan siyasan ba wanda yake yarda ya saurari shawara tsakani da Allah, ka mutum ya faɗi ra'ayi, ya ce wannan da an yi kaza, a saurare shi. Daga zaran ya faɗa, sai a zuga shugaba a ce masa ai wannan yana neman tozarta ka ne.
Baya goyon baya.
Baya goyon bayan ka, ko kuma ɗan adawa ne. Wayannan duk su suka tattaru suka haɗu. Matsawar ba wai za mu zauna mu yi tunanin ya za mu canza mu ɗin tukunna, tun daga ƙananan matasan da ake magana za su yi ɗin zuwa karan duk dattijon da ke wurin, kowa canza halinsa.
Kowa ya canza halinsa. Idan ya canza, abubuwan nan za su canza, za su tafi ba wani matsala, wani ma ba zai shafi wani ba. Kuma bai kamata irin kamar su Gombe su ina a ce mu ba mu zama kamar Dubai ba. In dai kuɗin da ake samu, diyar fili da zaka karɓa ba mai tsada ba ne ba. Ginin kuɗin da zaka yi, inda zaka yi kilomita 10 a nan, in ka je kudancin Najeriya bai wuce rabin kilomita zaka kashe ba. Kuɗin za su ƙare a wajen neman ƙasa. Amma matsalar shine sai ba wanda ya damu. Aka zo aka yi ana cewa nan muna demokradiyya. Ni ɗan APC ne. Matsalar shine jam'iyyun gaba ɗayansu matattu ne masu rai.
Kamar ya?
Yawa, ba jam'iyya ɗaya ɗaya tal, na maka misali har da wacce nake ciki, ba wacce take aiki da ka'idar dokanta. Idan kuma matsawar ba za a bi ka'idar dokan jam'iyya a yi aiki da ita ba, ita ne take da 'ya'ya, ba ita ne 'yar mutanen ba. Duk wanda ya je zai ce maka ni ɗa ne ko memba ne a doka ya shiga ciki. Idan ya shiga, yana ƙarƙashin hurumin shugabanni, exco na ward ɗin, exco na local government, exco na state da exco na ƙasa. Saboda haka duk abin da za ka yi, abin da ka fito za ka nema, su ne za su gaya maka, su za su yi tallanka, su za su saya maka poster, su za su kai ka yawo su kewaya da kai. Inda aka je point na campaign, su za su fara hawa su yi magana, sannan sai a baka alfarma, privilege, sai a ce ka hau, wannan shine ɗan takarar chairman ɗin, wannan shine ɗan takarar gwamnan mu, zai yi magana. In ka tashi ba za ka saba da manifesto da program na partin ka ba. Sannan idan kai aka samu takun saka tsaka, ba wanda zai kai wani ɗan siyasa gidan gwamnati, ba wani dalili, babu abin da ya haɗa shi da gidan gwamnati. In ɗan siyasa ne kai, kana da ra'ayi da aƙida da son jam'iyyar da kuma taimaka mutane, to ka tsaya jam'iyyar ofis ɗinka. Amma yanzu haka ne, shekara 20 tun da aka dawo dimokuraɗiyyar nan ake fama da haka. An kashe an mutane suna ƙaura a jam'iyya kamar wasan yara. Saboda haka Obasanjo da ya zo, da ya gane cewa mutane ba su fama fahimci ba, sai ya ce yanzu shine leader na PDP. Muna PDP, ya ce shine leader na PDP. Daga leader na PDP sai ya ƙwace aikin ainihin shugaban jam'iyya, wanda dokar jam'iyya da dokar ƙasa ta yadda amince shine shugaban jam'iyya. Shi yake da iko ya maka tsawa, ya ma tsawa, cire kai, dakatar da kai. Ka ce kai ne shugaba, fine, tunda kana da kuɗi. Sai aka bar shi haka. Su kuma gwamnoni suna rarrafa dama ƙarƙashin inuwan shi Obasanjo, suna rarraba, sai suka gane ashe wannan yafi fa'ida.
Su ma suka yi.
Ka karya fatin, in ka karya fatin ka mallake ta, ka sa ta aljihunka, sai abin da ka ga dama za ka yi. Har aka kai a yanzu inda muke din. Kuma mun sha gaya musu a mai da hankali, ranar da aka ka tura mutane suka kai katanga, suka kai bango, to ka tabbatar za su dawo. To in suka dawo da za su yi ba zai kyau ba.
Na'am, to a wannan gaba dama nake son ba tambaya. An jiyo gwamnoni da daman su daga ciki suna cewa ba za su lamunta ba, ba za kuma su bar 'yan jihohi su fita wannan zanga-zanga ba, za su ɗauki mataki na daƙile ko kuma hana matasa wannan zanga-zanga. A shimfiɗar da kai kayi batun doka da ya ba su dama, doka na 1999, doka na 40 da ya ba wa 'yan Najeriya dama su fito su zanga-zangar lumana ba tare da taɓa kadarorin gwamnati ko kuma dukiyoyin al'umma ba. Amma me kake ganin dokar nan da ya ba wa matasa ko kuma al'umman ƙasa dama shi ne kuma dokan da ya naɗa gwamna. Amma me ya janyo gwamnoni suke ƙoƙarin kare wancan doka ita kuma?
To shi ai ya zama gwamna bisa doka ne. Wannan doka ce ta ƙasa da ta ce, amma ita ma ba ta ce dole sai kai ba. A provision na wannan fundamental human right ba ce aka dole sai kai ba. Amma shi nasa a zaman chief security na state din shine shugaba na samar da tsaro na jiharsa. Ba shi kaɗai yake aiki ba, ba Inuwa ne kawai ke kwance a ɗakinsa ya ce Gombe ba za su yi ba saboda kaza da kaza da a'a, ba shawararsa shi kaɗai ba. Dole ne akwai kwamandan soja, akwai wakilin inspector general police, akwai su DSS, akwai dukkan jami'an tsaron da ake da su, ana zuna majalisa na zama na tsaro.
Security meeting.
Akwai binciken da ake bi a gani, a bi a gane yaya alƙiblar mutane take tafiya. Duk wayannan maganganun da kake ga suna yin nan, ba wanda baya hannunsu, ba wanda baya hannunsu, babu wanda ba su san furucinsa kuma ba su san me yake so a yi ba.
To amma ba haka kamar ya zama take hakkin su matasa?
A'a, ai ba ai wani hakkin kakan take shi don a zauna lafiya. In don haka inda baka ba za tura mutane su je su yaƙi yan abin nan ba, yan ƙungiyoyi, yan tada kayar baya ba. In har haka ne, saboda ai ya tayar bai ya zo wajenka ne, ai bai zo ba, ya je ya tada hankalinsa inda ya tada hankali, amma bai zo wajenka ba, ba za ka kashe kuma ka ce ka tura soja ka a kashe shi ba. Haka kuma idan in abin da ake hasashen zai zama wani abu daban, to aikin zai zama gwamna biyu.
Zai saurari koken mutane, ya ce musu ga abin da zai yi. Sannan idan waɗansu kuma sun shiga suna shiga hakkin mutane, saboda duk wanda aka zo aka cutar da shi, wannan dokar ba ta yadda doka kashi na 40 din kawai ka je ka faɗa dukiyar mutum don kai kana nuna ɓacin ranka da fishinka akan abin da wani ya yi ba shi ba. Ka gane ko? Ko layin yan tumatur ka je, shine dai mafi sauƙi, wanda kila in ka sa an ce ka biya ma za ka je ka nemo ka sayo ka kawo, ko shi ka je ka taka hakkinsa. To amma rashin tabbacin ina za a tsaya.
ina za a tsaya da
Don haka ake samar da shugabanci na yin zanga-zanga. Za ku samar da waɗanda idan an tashi, in abun ya zama ga yanda ya zama, to su za a fara nema.
Alhaki a kansu.
Alhaki yana wuyansu. To idan babu, ga mai nisan hankali, to kai in ba za ka hana su ba, to ka nisance su, kar ka shiga ciki, kuma ba ruwanka da abin da za a yi. Amma waɗanda kake jiyayya da su, za ka iya gaya musu, to wannan abu kar ya zo ya zama kaza kaza za mu yi. Su kuma malamai, tun muna gaya musu su, ni na taɓa masallacin Juma'a nan garin kusa da ku, a nan kusa da ku nan, na gaya limamin bayan an gama sallah, na ce, "Malam, kun sake mu 'yan siyasa mugayen mutane ne, imanin mu akan neman mulki kankani ne. Za mu ba ku kuɗi, mun ba ku kuɗi kuje Makka, mun ba ku kuɗin layya, mun ba ku kuɗin kayan azumi, an kawo palliatives mun ba ku, muna raba muku kayayyaki kuna karɓa. Walau mabiyanku sun sani ko ba su sani ba, wannan tsakaninku da Allah. Amma gaskiya ba wanda ya ba ku wannan don Allah, ku dole ku shiru." Masallaci aka buɗe a garin nan sabo kal na wani ɗaya daga cikin malaman ya kira ni, na ce masa, ni in na zo maganan ku ba za mu daidaita da ku ba, saboda ban ga dalilin da ku kun san wanda ya gina masallacin, ku kun san me yasa ya gina masallacin ba, ku je ku sa kanku akan me? Yana da limami a wurin, yana da dattabai a wurin wanda za su buɗe masallaci, sai a nemi wayansu. Da ya kawo su, na ce masu, to za a yi amfani da ku kuma ba ku isa ku tsira wannan tarkon ba. Sai ga su a gidansa da dare sun yi layi dukansu a falonsa, yana zaune a sama, suna zaune a ƙasa. In sun tashi tafiya, ya san abin da ya kawo su, sai rarraba musu kawai. In sun tafi, abin da ya faɗa ce ai daidai ne. Ana cewa akwai wani campaign da muka taɓa fita da shi, ana cewa wai wani daga cikin malaman mu da wanda muka tafiya da shi a wani ƙauye yana cewa wai Allah nuna masa Lailatul Qadari mutum. So zaka gane su suka zo suka miƙa wuyansu, aka rena su. In kana maganan salafi ne, baka fi Gumi ba. Gumi da ya mutu, yanda ka gan shi nan da wannan jallabiyan a jikinsa, jallabiya a jikinsa, dan ka ado ka sa riga ka zo gaban kyamara kana ta ba dani, wannan ba hujja ce ba ne. Ilmin ka ya amfane ka, kai ka zama mutum ne mai nutsuwa. Ai sabban annabi ba haka suke ba. Suna da ɗanɗan da kai, suna raba dukiyarsu in suna da shi din ma, suna raba dukiyarsu ma talaka zauna ba su je su kwana da yunwa. Akwai cikin su wanda zai yarda ya raba dukiyarsa ya kwana da yunwa ne? Babu. Saboda haka yanzu su da kansu suka gina abin da ya zo yana damun su, har gan masu gwammaci su yi shiru, kada su tanka musu, a haramun ne, halal ne, kaza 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 kaza, babu su. Kuma yanzu media, social media ɗin nan da aka fito da shi, wannan kafofin sada zumunci na shafukan da ake da shi, ai mutum sai ya hankali. In ka ga abin da kake ga irdinka da kimar ka za su lalace, to kar ka shiru, ka bar abu ka yi waje da shi. Kar ka bari a fito ana faɗin abin da ba shi ne akan ka ba. To amma duk wanda aka rasa su haka kuma yanzu, to yanzu abin ya kaure, yanzu a bar jama'a ne da shugabannin 'yan siyasa. Maganan yanzu ma shugaban ƙasa ya kai karan jihohi 36 kotun koli na Najeriya, an sama wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. Su kotu ta ba da umarnin a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wajen abu 10. Duk wanda aka saba, jihar da ta saba ba za a bata kuɗin ba, za su ƙananan hukumomi ba su samu kuɗin su ba, ita kanta ba za ta samu kuɗin ta ba. To za mu zuba ido mu gani idan da gaske ne wannan abin da aka kudirin za a yi, za a bar ƙananan hukumomi su. Saboda kamar misali mu a nan a kasafin kuɗin su na 2024, kusan biliyan 40 aka za a raba su ko za su sa ran samu za su kashe a shekara.
Su ƙananan.
Su ƙananan hukumomi. To in ka raba shi da yawan ƙananan hukumomi 11, kowane wata a lalace, a lalace, a lalace, ba ƙaramar hukumar da za ta kasa samun naira miliyan 400. Miliyan 400 ka haɗa shi da yawan al'ummar. Ka gane magana? Banda Gombe, don Gombe ne ko da kowa yana nan. Amma sauran nan ba wanda al'ummar, yawar al'ummar ƙaramar hukumar ya wuce 350,000.
350,000, ka gane? Amma kowane wata zai karɓi miliyan 300. Ina aka yi, ya aka yi da shi? Mun bar wato ayyukan muka bari a baya, yanzu ya zo ya zama na ja'iba ya taru, ba mu san yadda za mu yi ba, kowa yana gigice, ana ta kawo, ana kame kame, ana kama reshe sake yanka ai. Sannan kuma yan kasuwanmu ba sa taimakawa. Tun lokacin da shi wannan mutumin ya zo ya magana a watan 5 bara, ya ce subsidy is gone. Subsidy in ka ce is gone, ba yana nufin ni na cire ba ne ba. Ya ce subsidy ya tafi, amma ba shi ya ce ni na cire ba. Babin kai masa adalci kenan. To kuma ba policy statement ba ne ba, saboda tukunna bai ma shiga office din ba. Ka fahimci magana? Amma akwai wani tsari da ya zo ya tarar wanda lokacin Buhari aka yi shi, aka bada wata 6 har zuwa tsakiyar wannan shekara na wancan shekara din kenan, kafin a ɗaga a removing subsidy din. To ba a yi wannan din ba. Don haka kasafin kuɗinsa na wancan shekaran aka zo, Buhari ya ba shi dama a yi extending wannan budget ne, aka je majalisar ƙasa ta tura, aka sa aka tura rabin shekara. Shi da ya zo, wasu abubuwa ne wanda bayan da zai da su ya tashi.
Amma ana ga kaman bai dace ba da maganar da ya yi a daidai.
Saboda shine na gaya maka ba, shi kawai ɓanɓarama yi. Idan ya yi ɓanɓarama, mutane mahankalta ba za su yarda da wannan maganar da ya ba. Kuma idan ya yi kuskurensa shine ɓanɓaramar da ya yi ɗin, sai mugaye sai suka ɗauki maganan tunda zai amfane su. Tunda zai amfane su, ai bai ci a ɗauke ko bai ci a canza kuɗin lita na mai ba, bai faɗa ba, saboda ba da ka zai zauna ya ba, bai da majalisa. A lokacin da ya magana nan ba tsaron ba matsar da majalisar ƙasa ba, bai ma je ya shiga ofis ɗin ba. Ka fahimci magana? Bai da minista, bai da kowa. Wani irin magana yake kenan haka da yayi su kuma? Tunda na ga maka matsalar mu ne, mu mutanen ƙasar ma mu ne matsalar kanmu. Rashin imanin ya kai inda kawai daga kaji labari Sai ka yanke hukunci.
sai ka ɗaura.
In sai kake sayarwa, sai ka ce a rufe kaya, kaya ya zama kaza. Yau ana sayan sa, gobe in ka da sai a ce a rufe, an ƙara masa kuɗi akan abin da babu. Sannan wayansu abubuwan ma har ta kai yanzu an ta kai abin da mu muke nomawa ko kuma ake noma shi a nan cikin iyakokinmu nan, ya zama shine wai yana neman gagaran mutum, saboda mu ya mu muna taiwa kanmu mugunta. To wannan zanga-zanga mutane za su iya su yi, babu wanda zai ce wanda zai je zanga-zangan kar ya je, ya je yayi. Wanda ya gani zai iya, ya je yayi. Amma wanda ya shi ya sha wutar ta ƙone shi ya sani, ba zai iya shiga ya ce zai je yi ba. Saboda ni nayi ina jami'a zaman ɗalibi, nayi tun kafin yaƙin basasa, muna ciki an yi da mu, na tabbatar a ido na abin da har yau ba zan manta da shi ba. Ka fahimci magana? Saboda haka yanzu wani zanga-zangan da za ka yi ma ni, to menene fa'idansa a tsofi wajen irin mu? Ka ba da amfani in kai ma, ko ka gyara ko kar ka gyara, wannan ruwansu ne. Amma shugabanci shine matsalar mu.
Abu na kusa da na ƙarshe, ko in ce abu na ƙarshe, na ga ana cewa lokaci ya riga da yayi. Kana ganin yanzu tallafin nan za a iya cewa gwamnati za ta dawo da tallafin kamar yadda su al'umma suke nema?
Idan tana da iko da man ƙasan, za ta yi. Tattalin arzikin mai da aka dogara da shi, man ba na Najeriya ba ne ba, ana tononsa a Najeriya ne. Kamfuna shida da cikin wanda suke tono upstream da downstream na wanda ke cikin teku da wanda ke kan ƙasa, guda shida da suke duk a Turai suke, ba kamfanin Najeriya. NNPCL din da aka kara mata PCL ne, Public Liability Company, aka kara NNPC din, ai dodorido da shi, wasu ma za su iya sayan, su karɓi rijiya, an ba su rijiya, operational license nasu, su taka rijiya su ja bakin mai su tace ko su sayar, ko kuma su kai su ma su sayar a ƙasar waje. Wannan shiririta ne. Wayannan mutanen ba haka kawai suke abun ba. Kafin a yi wannan, watanni 6 kafin wannan lokacin, inda mutane suna bibiyan alƙiblan mutanen yammacin duniya, jari hujja ba ƙarya bane ba. Sun san abin da suke so su yi, sun san abin da suke yi lokacin da suke so, kuma za su yi shi. Sun IMF ta gaya wa Najeriya dole ta cire subsidy. World Bank sun gaya wa Najeriya dole ta cire subsidy, ko suna so ko ba sa so. Ka gaya min ƙungiya ɗaya wanda Najeriya bata ci bashin su wanda ba za ta iya biya ba a cikin biyun da na gaya maka. Sannan ƙasashen Amerika da France da Germany da ina da ina suna bin Najeriya bashi, kuɗin su ne, man nan nasu ne, in ka kai din nasu ne, su za su saya, in sun saya su za su tace su da. Yanzu me ya faru da dan refinery na Dangote? Ba wani dalili, biliyan kusan biliyan 22 ya kashe na gina.